تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka, shirin da muka yi masa take da wato abin da ya shafi za gyaran zuciya. Kamar yadda muka sani, shirin namu yana magana ne akan asalin misalai na daga abin da ya shafi raunin imani da kuma dalilan da suke haifar da raunin imani, sannan zuwa ga kuma hanyoyin da za mu magance wannan cuta ta raunin imani, wanda cuta ce wanda ta fi tsanani a mafi yawan lokaci fiye da cuta na gangan jiki, saboda shi gangan jiki dama ba shi ne ƙarshen abin da ake auna ɗan adam da shi ba. Abin da zuciya ta ƙunsa na imani da tsoron Allah da ganin girman Allah da ƙudurce abin da Allah da manzansa suka ce a ƙudurce, wannan ya fi muhimmanci fiye da asalin wato gangan jikinmu da muke rayuwa da shi. Mun kawo dalilai guda shida a cikin shirinmu da suka gabata a baya, wanda suke nuna alama ta wato dalilai da suke haifar da raunin imani. A yau idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so kuma ya yarda, za mu ɗauki dalili na bakwai daga cikin dalilai da suke haifar ma mutum da raunin imani. Wannan dalili kuwa ba wani dalili ba ne face wato abin da ya shafi dogon guri. In an ce dogon buri, ya nuna cewa dukkan mutum yana da ɗan guri a rayuwarsa, kowa yana da abin da yake fatan a ce ya samu a rayuwarsa, wanda kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara cewan mutane duk wanda ka gani zai mutu, a zuciyar shi akwai wani abu wanda yake so ya cimma, a ce ya kai gare shi ko ya same shi ko ya kuɓuta daga gare shi, amma kuma Allah zai ɗauki rayuwar shi kafin ya cimma wannan abu da yake so ya isa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta masahabbansa wannan gaba da muke magana a cikinsa a aikace, ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki a itace ko ɗan sanda haka, ya zana layi gida mai abinda a turanci ake ce masa square box, ya zana shi mai ruba'i, ga layi a sama ga layi a ƙasa, ya ja nan ya kuma ja nan farko. Ganin wannan zane da ya yi, ya ce masahabbai, kun san menene wannan faɗin zanen da na zana? Suka ce a'a. Sai ya ce wannan shine kwatankwacin faɗin rayuwar ɗan adam, iya abin da ku ƙaddara shine faɗin abin da Allah ya ɗiban ma ɗan adam zai rayu a ban ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka zana wasu layi a tsaitsaye, a tsaitsaye, a tsaitsaye, a tsaitsaye haka. Sai ya ce da su, kun san waɗannan layuka na tsaye kwata menene su? Suka ce a'a. Ya ce to wannan shine kwatankwacin matsalolin rayuwa da ɗan adam zai rinka fuskanta a rayuwarsa. Idan ka shiga wannan matsalar, kai ta faɗi tashi, kai ta faɗi tashi, sai ka fita ka matsa gaba kaɗan, za ka ƙara faɗawa wata matsalar. Za ka gani dai rayuwan haka Allah ta'ala ya halicce mu. In mutum yana yaro, gurinsa shine ya samu keke, ya kaza, da kuma ya zo ya wuce matsayi, sai kaga ya fara tunanin ya za a yi shi ma ya samu mashin, ya za a gama makaranta, ya za a samu sakamakon result mai kyau, ya za a je jami'a, shi ma ya samu dan aiki dai mai gwaɓin nan, ya gina gida, ya hau mota. In kuma ya samu wannan, sai fara tunanin to ya za a tara dukiya yanzu. In ya samu dukiya, sai ya fara faɗa kan ya za a nuna mulki, shi ma ya samu sarauta ko shugabanci. Ana cikin haka, wata rana sai ka ji kasan kabari ne ake mayarwa akan mutum, labari ya riga ya canza, ba kuma maganar da ake yi a baya ba. To dogon guri, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zana musu wannan, Sai ya zo kuma ya zana wani layi tun daga farkon wannan zane na farko, sai da ya je ya wuce ya fita cikin wato asalin wannan zanen na faɗin rayuwa da ya kwatanta musu gaba ɗaya. Sai ya ce da su, kun gane menene wannan zanen da ya fice ya tsayi? Suka ce a'a. Sai ya ce wannan shine dogon buri. Mutane suna da burace-burace a ransu, amma Allah ya kaddara rayuwar ba ta da yawa, rayuwar za ta ƙare ta tsinke gabanin su gama cimma burace-buracen da ke cikin zukatansu. Wannan ke tabbatar mana bisa wannan hadithi cewa a dukkan ɗan adam akwai buri a cikin zuciyarsa, sai dai mutane sun bambanta a wurin burace-buracensu. Wani babban burinsa shine ya saci kuɗin jama'a a matsayinsa na shugaba. Wani babban burinsa shine ya yi zina da wata mace da ya gani wanda ta shiga zuciyarsa. Wani kuma burinsa shine ya za a gina gida babba, ya hau mota mai tsada, ya auri kyakkyawan mace, ya haufi 'ya'ya ga sunan ga kamansu. Wani a nan wayan shi ya ƙare. Wani kuma ba shi da buri kamar ya zamto ya za a yi addinin Allah ya ci gaba, ya za a yi matsala kaza da musulmi suke ciki, ta ina za su fita, me ya kamata a yi, me ya kamata can a yi, nan me ya kamata a yi. Wani yana hana idan shi bacci ne saboda 'yan uwan shi. Kaga wannan na ƙarshen ba za ka haɗa tunaninsa da fahimtansa da kuma matsayinsa ma a wurin Allah kaman matsayin irin waɗancan na asalin na farko ba. To wannan matsala ya koyan uwa musulmi na abin da ya shafi dogon buri yana ma mutum barna a zuci, irin barnan da ko fiye da barnan da guba take yi ma jikin ɗan adam idan ta shiga. Allah subhanahu ta'ala ya nuna cewa ƙyale wasu mutane suna jin daɗi suna morewa, sannan kuma dogon guri ya sa suka yi sakaci har sai aka zo Allah ya ce da sannu za su sani idan muka haɗu da su. Wannan ya sa Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro, mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro shine ku wayi gari kuna da san rai, kuna biye ma san ranku. Duk abin da yake san rai ne ku shine damuwar ku, shi kuke kallo, shi kuke bi, sannan kuma da dogon guri. Kar ku zamto masu san rai, masu dogon guri. Ya faɗi dalili da yasa yake ji mana tsoron wannan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce kun ga san rai, kun ga biye ma san rai yana hana mutum karɓan gaskiya. Idan mutum yana da san rai zai ga wane ma ya isa ya gaya mishi, shi awa, shi waye, dan me zai faɗa mu? Kuma wannan kuskure ne. Gaskiya tana iya fitowa har daga mutumin ma da yake ba musulmi ba ne, kuma karɓanta a yi aiki da ita ba yana nuna gaskiyan wanda aka karɓa daga gare shi ba ne, sai dan yana nuna adalci na musulunci. Idan aka tabbatar cewa gaskiyar ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin zakkan kono wanda ya rinka ba Abi Huraira ajiyan zakkan kono wanda muke cewa zakatul fitr a ƙarshen Ramadana wanda ake fiddawa, ya ce idan ya je ajiye sai a zo a ɗiba ya ga ya ragu. An ya ajiye a ɗiba a ga ya ragu. Wata rana da ya zo sai kama wani aljani da yake ɗiba, ya ce ne maka alkawari wallahi ba zan sake dawowa ba daga wannan shi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Huraira Allah ya kare da gare shi, sai ya ƙyale shi. Da ya sake dawowa ya kama shi ya ce to yau ko sai na kai ka gaban annabin Allah, ko ma me zai faru ya faru. Shine sai yake cewa dan Allah ka ƙyale ni, wallahi zan gaya maka wani abu na alkhairi. Kun ga ya ce zai gaya mishi. Ya ce duk sanda ka zo bacci in ka karanta ayatul kursiyu ba wani shaidan da zai iya kusantanka har ka tashi daga baccinka. Abi Hurairah ya ƙyale shi, sai ya je ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya gudana tsakaninsa da wannan aljani, saboda ya san gaskiyar lamari, tunda ya ga yadda yake shaidani ne kuma ɓarawo ne ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ji wannan magana daga Abi Huraira sai ya ce abin da ya faɗa maka gaskiya ne, amma shi maƙaryaci ne. Abin da ya gaya maka gaskiya ne, amma shi maƙaryaci ne, ba gaskiya ba ne asalin wato abin da ya faɗa. To kun ga wannan ya nuna cewa ashe ita gaskiya mutum in yana da san rai ba zai amshe ta ba, tana wahalan karɓuwa ga mutumin da yake da san rai ƙwarai da gaske. Sannan sai yake cewa dogon buri kuwa, shi matsalan dogon buri yana mantar da mutum lahira ne.
Za ka ji ana cewa wai life begins at 40, wai rayuwa daga shekara 40 ake fara more ma rayuwa. Ai in na gama karatu, in na tara kuɗi, in na kai shekara 40 zan more ma rayuwata. Ayya, ina ma da za ka je makabarta ka kalli kabarbura ka sha mamaki. Ga wani can an mai talala sai da ya kai shekara 100 da wani abu aka ɗauke shi, kila irinsa ka gani ka ruɗu. Ga wani sa'anka ne yana ganiyan ƙuruciya Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ga wani ma jariri ne ɗan tayi, bai ma zo duniyan da rai ba aka zo aka rufe shi, barinsa aka yi, an haife shi ga halitta an gama ma babu rai, duk suna nan, ka je makabarta za ka gani. To wannan dogon burin yana da matsala, zai hana ka tsaye da sallah akan lokaci, zai hana ka neman ilimin addini, ballantana har ka shiga a yi taimakon addini da kai. Kuma in kana so Allah ya taimake ka, kai ma ka taimaki addinin Allah. Wannan ita ce hanya mafi daraja. Sayyidina Ali ya ce zai mantar da ku lahira, ba za ku tashi ku aikin lahira ba idan kuna da dogon buri har sai lokaci ya ƙure muku, kun waye gari kun ga kanku a cikin kabari. Na daga cikin abin da ya zo daga cikin maganganun magabata ko daga hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suke cewa abubuwa guda huɗu suna daga cikin taɓewa. Duk wanda ya wayi gari ya gansa da halaye da wasu abubuwa guda huɗu, to ko shakka babu taɓewa ta same shi. Na farko suka ce shine bushewan ido. Bushewan ido, ido ya bushe, mutum ya ga abin da mutane suna gani suna kuka saboda tsoron Allah, shi ko a jikin shi. Za a karanta Ƙur'ani tun daga Bakara har Nasi, zuciyarsa ba wata aya da za ta bi ta iya sa shi ya zubar da ƙwalla. To matsalar ma dai kila bai ma san abin da Ƙur'ani ya kunsa ba, amma ko mutum bai ga wa'azi na Alƙur'ani ba, akwai wa'azuzzuka da dama a cikin rayuwarmu wanda Allah yakan sa su aiwatu mu gansu saboda zuciyarmu ta taushi. Ai hatsari gaban mutum, rai ya mutu. Yanzu a shirinmu da muke magana a baya, muka yi magana mutumin da ya hatsari a mota, aka zo wasu suka mutu, shi ya ji ciwo ya karye, amma a ƙarshe abin da ya zo ya faru, yake cewa wani ya ga wani mutum ya zo yana sa hannu a aljihu yana laluba jikin wanda suka mutu, yana sa hannu a aljihu yana lalubewa inda kuɗi a jikinsa yana ciccirewa yana sa a nashi aljihun. Kaga wannan ba ƙaramin ƙeƙeshewar zuciya ba ne, wanda ita ce abu na biyu da suka faɗa. Suka ce bushewan ido da ƙeƙeshewar zuciya da dogon guri da tsabagen zunzurutun kwaɗayin duniya, waɗannan abubuwa guda huɗu idan suka samu mutum, suka ce ko shakka babu taɓewa ta same shi, sai dai kuma a nemi mafita da sauƙi daga wurin Allahu subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abin da dogon guri yake haifarwa musulmi, daga cikin illan dogon guri shine yana sa mutum ya zamto mai kasala wurin yin ala'a, wurin bin Allah. Yana sa mutum kasala matuƙar gaske wurin bin Allah. Sannan kuma idan mutum yana da dogon guri, matsala ta biyu shine zai rinka jinkirin tuba. Mutum zai rinka cewa zan tuba, zan tuba, ai bari ka gani in muka kai mataki kaza za mu daina, za mu daina, za mu daina, za mu daina. A'a, shi Allah yana so ne ka tuba yanzu. Shi Allah yana so ne ka daina laifi a yanzu, ka yi nadaman na baya, ka yi nufin ba za ka koma ga wannan laifin ba a sauran abin da yake na rayuwarka. Wallahi in kai haka za ka ga buɗi a cikin rayuwarka. Duk abin da zai ruɗanka ka saba ma Allah har kai jinkirin tuba, sheɗan ne ya sha makance maka baka ganin rahamar Allah. Da tuntuni ka fita daga zunubin ka koma zuwa ga tuba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu. Duk mutumin da ya bar wani abu domin Allah na saban Allah, duk mutumin da ke wani abu na saban Allah ya daina wannan abin ya zamto dan Allah ya bari, to da sannan Allah zai musanya masa da abin da ya fi wanda ya bari nan na barna alkhairi. Ma'ana in mutum na aikata wani zunubi sai tsoron Allah ya sanya shi ya bari, to da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai kawo mishi wani abin da ya fi wanda ya barin nan alkhairi. To dogon guri yana hana mutum irin wannan tuban, ballantana har ya samu musaya daga Allah na daga abin da yake aikatawa na laifuka. Sannan daga cikin illan da dogon guri ke haifarwa, yan uwa musulmi, shine yana sa mutum tsabagen kwaɗayin duniya. Tsaban kwaɗayin duniya, mutum bai da komai a hannun shi zai ga wata mota mai tsada ta wuce ce kai, In na zama kwamishina ko wani abu, wannan motan zan siya ma matata. Ba ma shi kanshi ba, yanzu matar shi, matarsa ma yake magana, zai sai ma matarsa wannan tsaleliyar motan. Kuma ka kalli takalmin da ke kafan shi, kila ya suɗe saboda yawon neman aiki, shine ofis can kaza, shine ofis kaza. Ka ije wannan dogon gurin, dan uwa musulmi, zo ka bi hanyar da Allah ya dace. In Allah ya kaddara zaka mallaki abin da yafi wanda ka gani, Allah zai baka shi. Shi Allah ɗaukin sarki ko ba dalili yana iya ba mutum, ballantana ma ka yi riko da sanadin da shi ya umarni a yi riko da shi. Sannan in mutum yana da dogon guri, suka ce daga cikin illansa, malamai suka ce yana sa mutum ya manta lahira. Duk wanda ya manta lahira ko ya shiga uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam, farkon hijira zuwa Madina bayan an bar Maka, kasantuwan cewa mutane ba su daɗe da shiga musulunci ba, galibi suna da sauran burbushin abin da suke tunaninsa na jahiliya, wanda daga ciki akwai bautan kabarurruka. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce a daina ziyartar makabarta saboda su gane girman laifin bautan kabari. Bayan an dawo garin Madina, imani ya ƙarfi, Annabi sallallahu alaihi na musu tarbiya, sai ya ce a baya da can na ce ku daina ziyartar kabarurruka, amma a yanzu ku ziyarci kabari. Hikiman ziyartar kabarin shine yana sa ku tuna lahirarku. To kaga mutumin da ke da dogon gurin duniya, ba ma shi a cikin lissafinsa ziyartar kabari, ballantana ya rinka tuna lahira, sai dai ma ya manta da ita, zuciyarsa ta bushe, ta kekeshe. Sannan kuma tsarkin da ke cikin zuciyar mutum duk sai ya tafi, domin wannan yana samuwa ne, tsarkin zuciya na samuwa ne da taushinta ta hanyar tuna mutuwa. Duk sanda mutum ke tuna mutuwa, mutum ke tuna kabari, za a kwantar da kai, duk tsadan tufafinka ranar nan kyalle za a sa maka mafi arhan tufafi a duniya. Yanda kake kwanciya a cikin AC mai daɗi, ka kunna iya san ranka, gadon ka ɗan ƙasar waje ɗan ɗarere mai tsada, a ce yau kanka ne za a sa a kabari, a taso da ƙasa da dutse a tara kai, ya kai ya langwabe, a ce ku karkata shi, ku miƙo shi, ina ɗan uwan shi makusanci, juya shi, jingina shi da ƙasan kabarin nan. In kana tuna wannan, kai ka san bai kamata ka zamto malalaci mai dogon guri mai kuma shagalta da rayuwar duniya ba, ya kai ɗan uwa musulmi. Sannan ka rinka tuna lada na sakamako. In kana da dogon guri a duniya, ka tuna in ba kai wannan abun dan duniya ba, kuma in kai wannan kana da lada a lahira, shi ma yana da amfani. Kuma mutum ya tuna uquba na kamu da ake ma mutum ga wanda ya saba ma Allah. Sannan mutum ya rinka tuna tashin hankali, ahwal, tsoro mai firgici mai sa razani na ranar alkiyama, wanda yana nan yana jiran kowane mutum ya zo ya asalin wato cin masa. Don haka da uwa musulmi, daga cikin matsaloli na da ke sabbaba ma mutum raunin imani akwai dogon guri a cikinsu. Dalili na takwas daga cikin dalilan da suke haifar da raunin imani shine ƙeƙeshewar zuciya. Ƙeƙeshewar zuciya. Me ke haifar da ƙeƙeshewar zuciyar nan? Na daga abin da ya shafi wuce iyaka a wurin cin abinci, da wuce iyaka a wurin abin da ya shafi bacci, da wuce iyaka a wurin abin da ya shafi rashin bacci, da kuma wuce iyaka a cikin abin da ya shafi magana, sannan da wuce iyaka a cikin abin da ya shafi cakuɗeɗeniya na maza da mata. Me nake nufi? Abin nufi a nan shine idan mutum yana da wuce iyaka a wurin abin da ya shafi cin abinci, to duk in mutum ya zamto kullum shine zuba ma ciki wannan jaka, kullum zuba mata, kullum zuba mata, to ko shakka babu jiki zai nauyi, jiki zai nauyi, ya zamto ba iya tashi a yi Allah da'a, a yi sallar dare, a yi kaza. Da an ci an ƙoshi dama kawai bacci, sha'awa ne ko bacci, sha'awa ce za ta tashi ko kuma bacci ne zai zo ma mutum. To idan wannan ya faru, mutum ya yi bacci mai yawa, za a samu matsala. Wasu daga cikin magabata suna cewa duk wanda ya ci abinci da yawa to zai sha ruwa da yawa. Cinka da yawa zai sanya ka shan ruwa da yawa. Duk wanda ku ya sha ruwa da yawa, suka ce zai bacci sosai, zai bacci da yawa. Idan ko mutum ya yi bacci mai yawa, zai asarar lada a wurin Allah mai tarin yawan gaske. To kaga mutum ya zanto mai wuce iyaka a wurin cin abinci, wannan matsala ne. Idan mutum ya ci abinci da yawa, kasala ne za ta zo ta same shi. To haka nan a wurin abin da ya shafi ma bacci. Wallahi Na ga wasu yara matasa waɗanda in suka kwanta bacci tun dare, a ƙa'ida ma ba za a tashe su ba a gidansu sai don sallar azahar. Sai sallar azahar. Me kawo musu abinci ta kawo abinci sun kai kala huɗu, kala biyar, kala shida, kala bakwai. Me ake ciki? Su wai bacci suke, sai ƙarfe 2 za su tashi, ga abinci ne nan an jera, sai sun tashi sannan za su ci. To me faru wannan bacci kamar mushe? A ai wane su suke buga karta da dare, wane yana yin TV game ne, wane yana yin waya ne, wane yana kaza, shi yasa wai su a dokansu a gidansu ba a tashi su sai ƙarfe 2 na rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gidan musulmi da irin wannan fitina, gidan musulmi da irin wannan fitina, to tamkar ana koran hajar annabta ne daga wannan gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ya rayu ba, ba haka ya tarbiyyar 'ya'yan shi da matan shi da sahabbansa su rayu ba, bai kuma faɗi alkhairi ga wanda ya irin wannan rayuwar ba. To kaga wannan dalili ne mai ƙarfi da ke cutar da tunanin wato asalin ɗan adam, bacci mai yawa ko hana ido bacci. Hana ido bacci ta fuskan sabon Allah. Wani idan ya riƙe 'yar wayan nan yana danne-danne, yana danna ta, har sai an kira sallah yana zaune bai ma san an yi ba. To wannan shi ma yin shi a cikin sabon Allah matsala ne. Sannan haka wuce iyaka, wuce iyaka a cikin magana. Ka zauna ana magana, ka zagi wani, ka ce wani ɓarawo ne, ka ce wance aurenta ma ya mutu, ina ruwanka? Tunda ba matarka bace, ba uwarka bace, me gamin ka da ita? An zauna ai ta magana, ai ta cin naman mutane, ai ta cin naman mutane, ai ta cin naman mutane. Wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune da sahabbai, sai ya tashi ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sun aike shi. Da ya dawo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu, bayan ya tashi sai suka yi maganan shi. Magana ma ba sun yi ta da munan manufa ba ne, tunda mun san su waye sahabbai, amma don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna girman laifin wanda ma yi da manufan. Da suka zo su sauran waɗanda suka yi magana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi kaki, ku yi tofi, ku yi sakuce. Suka ce, ba mu ci komai ba, sakucen me za mu yi ya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ku yi sakuce. Suna yin sakuce, sai ga nama da jini a sassan haƙoransu. Suka ce wannan fa, ya ce naman ɗan uwanku ne da kuka ci, maganan shi da kuka yin nan shine wannan. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Hujurat da ya nuna mummunan sakamakon cin nama da giba da faɗin mayagun maganganu game da ɗan uwanka musulmi, sai Allah ya ce, shin ɗayanku yana so ya rinka cin naman ɗan uwan shi yana mushe gawa ya rinka cin naman shi? Shine kwatankwacin wanda yake maganan wani musulmi a bayan idon shi ko yake aibanta shi da abin da shi baya so aibanta shi da shi. Malamai suka ce ko a dabbobi babu dabban da ke da mummunan ɗabi'ar ɗan uwansa ya mutu ya ci mushen shi tuburanci sosai in ban da kare, ɗabi'a ne na karnuka. To amma yau mutane duk sun maida ta ɗabi'arsu. Mutane sun karɓo daga hannun karnukan sun zama da shi nasu. To wuce iyaka wannan yana janyo imanin mutum ya lalace. Ibrahim bin Adham, Allah ta'ala ya masa rahama, wata rana yana zaune tare da wani bawan Allah a wani wuri kamar walima ake yi, sai ya ji ana faɗin alkhairi game da wani mutum. Sai ya kalli na gefen shi ya ce, kai ne ake faɗi alkhairin ka, ka ce su daina, kada riya ya shiga aikin ka ya lalata maka aiki. Sai ya ce ba ni ba ne. Sai ce to ina wanda ake magana? Sai aka ce to ai baya wurin. Sai ya tashi yana kuka da idanuwan shi, ya ce na shiga uku, na lalace, ina neman gafaran Allah, yau na zauna a wurin da ake cin naman musulmi. Don haka dai ɗan uwa musulmi, daga cikin abin da yake kashe zuciya akwai wannan, sannan yawan dariya da aikata duk wani abu na laifi. Za mu taƙaita a nan insha Allahu ta'ala. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu darasi na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu ta'ala ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.